Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasi namu na yau za yi magana akan sana'a flashing dan masu koyo. A cikin wannan darasi namu na yau za yi magana akan yadda ake sa file a wannan wayar Gionee 5001. Wannan waya akwai ta da yawa ana yanta a wannan lokaci, to kuma gaskiya tana wahal da mutane. Mutane da yawa ba san da su yi aikin ta ba. To saboda haka a cikin channel Allah da zan koya muku hanyoyin da zaka samu ta file ingantacce akan wannan waya kenan. Saboda haka ina so ku sani wannan wayar kala biyar ce. Akwai Gionee 5001 normal, akwai 5001S, akwai 5001L, akwai 500 wannan 1 Pro, akwai no 5001 Pro ita kuma. Saboda haka guda biyar ne, kowace da file ɗinta, kowace da file ɗinta, kowace da file ɗinta. Saboda haka zan saka muku inda ake aikin wannan waya kenan a cikin wannan bidiyo insha Allah. Wanda suke buƙatar file ɗin akwai na cewa su yin magana. Idan kuma mutum wannan yana so ya ɗauko na kyauta, kamar yadda na gaya muku, ba tunda abin da muna koyar da shi saboda mutane, mu ko da yaushe burin mu a ce mutane su koya, ba burin mu dinga mugunta ba. Wanda yake ganin ba shi da kuɗin da ya siya, ya je Google ya rubuta download Gionee F wannan 5001, sai sa sunan irin wayar, in S ce sa, in L ce sa, in Pro ce sa, sai sa flash ko kuma sa firmware. Idan ka rubuta haka, Google za su baka irin file ɗin, sai ka zaɓi wanda ya maka sai ka ɗauko. To amma kamar yadda nake gaya muku ko da yaushe, gaskiya gaskiya ne a ce kana yin flashing kana aiki da file na kyauta. Saboda haka yana da kyau a ce idan kana flashing ka dinga mallaka file na kuɗi, tunda za a ce duk mutumin da ka ɗora masa to shikenan kawai ka san baka da fargaba. Saboda haka shawarar da zan baka, inda kana sana'a flashing to ka dinga samun file na kuɗi kana siya kana aiki da shi, saboda duk mutumin da ka masa aiki ka fita daga shakku. Kuma duk mutum da ka sa in zaka takura zaka tsananta, zaka caje naira 1000, in baka takura ba zaka caje 700. Saboda haka ni ina ganin idan mutum zai aikin flashing din ya dinga siya din zai fi. Saboda haka wata ba ta lokaci ba, da Allah yana so ka mu cikin bidiyon namu kai tsaye. Idan kai bako ne a cikin namu baka taba ta ba sai da Allah yana so ka danna mu alama subscribe, sannan ka danna mu alama ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za ta da abin da dora za a dinga sayar da kai. In maka cikin channel namu, da Allah ka bidiyon ka danna mu alama like, danna alama like za su sa bidiyon idan da ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan wayar Gionee 5001. Akwai wata matsala da ke yawan yi wannan ita wannan waya kenan, to muke so za mu yi mata magance wannan matsala. Da yawan masu flashing ana kawo musu gyaran irin wannan wayar, ba san abin da su mata domin ta da hayyacinta ba. Saboda haka kun ga zuwa ta muga ta kamar da kuke kallon ta. Kun ga UK Mobile ci ga mun kunna ta, kun ji ta yi kugi ko? Kun ga gashi na misali yanzu mun kunna ta, UK Mobile ce. To akwai wani abu da yake faruwa a jikin wannan wayar. Masu flashing da yawa suna ƙoƙarin da su gyara wannan matsala, ko kuma masu gyara za a kai musu, to amma ko mutum sai ya bakin ƙoƙarin sa ya kasa gyara wannan. Kamar da kuke kallon yanzu gashi wayar ta mun kunna ta kamar haka, to za mu cire ki ɗinta. Matsalar da ke faruwa shine idan ka tashi kai kira misali kamar haka, kun gani misali yanzu gashi an sa misali kamar da kuke kallo, za mu shiga ɓangaren phone book misali. Yanzu misali kamar da kuke kallo gashi mun buɗe phone book ɗinta kamar yadda kuke kallo, ga wani an ce Abdullahi Jos ɗin nan, za mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, kun ga lambar sa 09025496209. To sai muke so za mu kira shi. Kun ga daga ce lambar yanzu haka gashi lambar Najeriya ce, to amma da aka kira haka sai ga ta tafi kira, sai ta sa maka plus S6 da sauransu. To majority masu flashing ana kawo musu wannan matsalar, ba san da ya ba ta ba. Haka yanzu misali mutumin Najeriya ka kirawo, to amma kuma gashi yanzu ta taimaka kira ƙasar waje. To mutane da yawa masu flashing ba san hanyar da su bi su gyara wannan matsala ba. To insha Allahu abin da zan koya muku gyarawa kai shine yanda za a ce idan ka mata aikin nata gyaru. Saboda haka yanzu nan ba kuma za mata face file. Saboda haka file zaka canza mata. Kun ga yanzu misali wayar tamu tana UK Mobile, saboda haka yana da kyau kamar ita China Mobile saboda ka fi zama lafiya. Da haka yanzu file din China Mobile za mu sa mata, sai mu zo da mu yi aikin daga baya. Bacin mun yi aikin sai mu kunna muku ga inda ta yanzu. Ina so ku sani ita wannan wayar tana da matsaloli kala-kala ɓangaren ta Gionee din, wanda mun fara ɗaukar matsala ta farko mun fara bayani akan ta ne. Akwai wacce take ba da za ga Facebook Lite baya yi, ita ma file ake sa mata, ko kuma wacce za ga tana baka tana yawan sa "Unfortunately file manager has stopped", wanda za ga ana yawan kai ta gun masu flashing, ko da an cire unfortunate din, to amma kuma kwana ɗaya kwana biyu kuma a ce da an kashe ta an kunna ta, sai ga wannan unfortunate ya sake dawowa. Saboda haka duk wannan matsala da gani da wacce da wannan duk matsalar file ake musu. Saboda haka za mu je mu ci gaba da aikin namu yanzu. Amma ina so ka sani kafin ka fara yin aikin ka gaya mutum mai waya cewa idan akwai wasu abubuwa nasa da yake so ka ba shi dama cewa zai samu mai kwamfuta ɗebe masa, ko.
Kuma je samu wani abokin nasa ya tura ta flash share, domin shi wannan abokin nasa ya ajiye masa wannan abubuwa, saboda idan ka tashi yin file din sai ka share ta ga baki ɗaya. Bacin ka mata file ma yana da kyau a saka mata restore saboda ka fi zama lafiya da ita. Don haka suka sami ita ka gaya masa cewa idan akwai abubuwan da ke so masu amfani, to ya ɗebe wa'annan abubuwa, za ka yi aiki akan wayar. Kun ga misali kamar yadda kuke kallo, ita ce wayar kamar haka. Za ka yi power off misali ka kashe ta kamar yadda kuke kallo, sai ka danna power off sai ka kashe wayar. Bacin ka kashe da kun ga da kunna ta UK Mobile ta bayar. Saboda haka muna da file ɗin kamar da magana, akwai hanyoyin da zaka je ka download na file na Gionee kenan kamar da kuke kallo yanzu gashi mun kunna ta. To kun ga ta sa UK Mobile, wannan alamar cewa ta wayar bugun ƙasa America ce. Saboda haka ka fara tuntuɓa mai ɗin cewa idan mutum ne abocin Play Store, sai ka sa masa kamfanin UK Mobile ɗin kamar da sai ka download na UK Mobile na file ɗin kenan. Saboda haka file ɗin Gionee kamar na gaya muku ya kai wajen kala biyar irin wannan wayar. Ka fara reading info ka ga wace iri ce. Za ka iya iske cewa anan za ta iya cewa daga ita 5001 ce ko 5001S ko 5001S ko L da sauransu. To amma kuma sai ka zo ka reading a ciki sai ga ba haka take ba. Haka yanzu an taso da kai Gionee 5001S, kaga shine file ɗin da ke ciki. Saboda haka before ka sa file ɗin, ka fara reading info a cikin computer, ka fara gane cewa wace iri ce wayar kafin ka sa masa file ɗin. Ka gane cewa 5001S ɗin ce, to sai ka duba in ya fi son UK Mobile ɗin sai ka sa masa, amma zai fi kyau a cika sa masa China Mobile saboda ya fi zama lafiya, ya fi sauƙi. Saboda haka a bidiyon da suka gabata na koyar da hanyoyin da ake download na file. Misali zaka je idan kana so ka wannan ka kwafi file ɗin, zaka iya karɓo wa abokin ka je ka reading file ka ɗauka ka sa wannan bawan Allah. Sannan kuma idan ka ga baka so ka samu matsala, kana gudun kada ka je a ce wai ko da matsala, to ka je Google ka rubuta download Gionee 5001 flash file.
Idan kuma mutum ya gane kuɗin yake buƙata, to da mun samar da hard disk, akwai hard disk muna sayarwa. Dukkan wannan file muna da su a ciki, ba iya na Gionee ne ba, har da wasu file na ɓangaren Tecno da Infinix da sauransu, duka akwai a cikin wannan hard disk da muke sayarwa.
Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je yanzu mu ɗora file ɗin namu. Yanzu za mu sake nuna muku da kun ga dai gashi dai misali lambar da muka kira wadda zan ita ce dai misali kamar yadda kuke kallo, misali ita ce Abdullahi Jos, kuna kallo ko? Mun taɓa ta kamar haka, kun ga ta ba mu 09025 49 6209. Abin da yasa na nuna muku ita din saboda kada mu je mai aikin wasu su dinga ganin kamar ko za a aikin ne da sunan da wani abu da sauransu, su ga abin da aka nuna musu ba shi aka je aka aiki aka ba. To shi yasa nake nuna muku saboda ku gane. Yanzu za mu je mu sa file din daga baya sai mu zo mu kira lambar saboda ku ga ta bayyana. Kamar yadda kuke kallo, ga wanda suka shi hard disk a gunmu sun san suka buɗe hard disk din zai ba su fuska kamar wannan. Bayan ya buɗe maka, suka zo gurin da aka ce da kai files, ga wata folder ce da kai files, suka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa ta, suka zo ɓangaren Gionee file, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, suka zo gurin da aka ce da kai 5001S, suka right click akan sa misali, suka right click kamar haka. Za mu danna right click. Bacin ka taɓa, suka zo da aka ce extract nan, suka taɓa shi kamar haka. To anan suka zaɓi inda kake da space akan computer ka, sai mu zaɓi kamar desktop. Saboda haka akan desktop za mu saka, sai mu taɓa kamar desktop kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu taɓa kamar OK kamar haka. Bacin mun taɓa kamar waje kallo, zai sace kamar waje kallon sa. To sai mu jira shi ya ƙarasa. Idan ya gama sai mu zo mu abin da za mu yi.
Kamar yadda kuke kallo, gashi ya gama extracting, sai mu zo sai mu kulle wannan gurin kamar haka. Misali sai mu kulle kamar haka. Bacin mun kulle, za mu ɗauko file ɗin namu. Misali gashi mun da shi nan gurin, to sai mu zo sai mu double click akan sa, mu double click. Bacin mun taɓa, ga wanda aka ce don flash tool, sai mu taɓa ta kamar haka. Bacin mun taɓa ta, ba mu fuska kamar wannan, sai ka sauka sa hankali. Bayan flash tool ta buɗe maka, daga nan za ka ga flash tool ɗin guda biyu ne. To wannan mai exit ɗin shi aka taɓa, za ka ga akwai mai e ne, akwai mai exit. To mai exit ɗin shine asalin mai kyau, sai mu taɓa ta sai ta buɗe kamar haka misali. Bacin ta buɗe mana, ta watsa mana fuskar flash tool ɗin tamu kamar haka. To za ka ga flash ɗin tamu ta China ce ba ta English ba. To za mu zo mu yi aikin nata yanzu insha Allah. Idan ka zo daga nan gefe, za ka ga akwai layuka guda biyu, akwai ɗaya a sama, akwai ɗaya a ƙasa. To saboda haka suka taho da arrow ɗinka daga nan na ƙasa ɗin nan, wannan misali gunda aka ce daga na ƙasa ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, misali za mu zo yanzu mu taɓa shi kamar waje kallo. Misali za mu zo mu taɓa shi, bari mu gyara abar ta mu tukunna.
Sai mu taɓa shi kamar haka. Misali za mu taɓa shi kamar haka. To da mun sa abin namu akan desktop ne, sai mu zo sai mu kuma ba mu zaɓi wannan favorite ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu zo ɓangaren desktop. Misali sai mu taɓa kamar desktop kamar haka. To sai mu zo mu ɗauko file ɗin 5001s, sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa gun da aka ce da mu firmware, sai mu shiga firmware kamar haka. Misali mai da biki ba a ciki. To wannan gun da aka ce MT6735 ɗin, sai mu taɓa kan sa scatter ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka. To kun ga a nan za ku ga file ɗin namu sun zo gaba ki ɗaya. Sai mu zo gun da aka kibiyar nan, sai mu ce download, sai mu taɓa kamar haka. Da haka yanzu za mu je mu saita wayar tamu, in ta yi sai mu zo mu cigaba da nuna muku inda aikin yake. To bayan mun gama sai da flash tool ɗin, muka tabbatar da cewa wayar tana kashe. To tunda MTK ce, babu wani abu take buƙatar zai mata, kawai za mu ɗauki cable ɗin nata ne, kawai za mu ɗauki USB mu saka mata a jiki. Saboda haka sai mu saka USB kamar haka. Yanzu gashi mun saka, za mu je yanzu mu ga abin da wayar ta mata a jikin computer, sai mu zo mu cigaba da aiki. To yanzu alhamdulillah bi alamina, ga wayar tamu ta gama ta ce da mu good. Da haka za mu cire wayar, sai mu je mu gwada yanzu mu ga abin da za ta yi mana, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. To alhamdulillah rabbi alamina, yanzu gashi na wayar mu ta yi alamar good, alamun na cewa shi wannan faɗin ya shiga kenan. Bacin ya gama shiga, sai ka zo ka zare cable ɗin kamar haka. To kaga yanzu ka gama sa faɗin kenan. To ina so ka sani, bacin ka gama dole sai ka wayar wiping, saboda idan baka mata wiping ba, gaskiya wannan abin ba zai sauka ba. Bacin ka gama sa file ɗin, sai ka zo ka hada da ka cire ta kamar haka, kamar da kuke kallo. Wannan shine madanta na karo kara, wannan kuma shine madanta na kunnawa. Sai ka hada su aka tare, sai ka zo ka danne ta haka misali. Bacin ka danna kamar da kuke kallo ina haka, to gashi nan ta watsa maka guri kamar haka ina kamar da kake kallo. To ga gurin da tace da kai wipe data factory reset nan, sai ka shige shi kamar haka. Bacin ka shiga gurin da aka ce da kai yes to all user data nan, sai ka zo ka taba shi kamar haka, sai ka sa all. To haka yanzu alhamdulillah, yanzu ka ta gama wiping, suka danna reboot system na nan, suka tsaya ka jira ta. Ina akalla ba ƙasar ba za ta iya minti 5 haka zuwa 10. To saboda haka mu za mu tare wannan mintuna da take yi, bacin ta gama sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. Don haka za mu tare, in ta gama sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. To yanzu alhamdulillah rabbi alamina, ga wayar ta kuna kallo ta buɗe. Bacin ta kaka nan gurin, ga ta ce da kai English United States, sai ka taba kalmar next, ka taba kamar haka. Bayan ka taba, ga wanda ce da kai select WLAN network ɗin nan, sai ka sa skip ɗin nan kamar haka. Bacin ka taba skip nan, sai ka ce ita next kamar haka, ka taba shi. Bacin ka taba, sai ka ce ita next again. Bacin ka taba wanda ce da kai skip ɗin nan, ga wani rubuta ce da kai skip ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, ta ce da kai login account hint, sai ka ce ta sure, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, ga ta ce da kai immediately experience, sai ka taba shi kamar haka. To alhamdulillah rabbi alamin, yanzu ga shi ta mu ta buɗe. To yanzu za mu je mu gwada muku ku ga kiran da za mu yanzu. Misali za mu yi mata da condom ɗinta kamar haka. Za mu je yanzu mu gwada kiran don mu ga abin da wayar tamu za ta yi. Wannan shine contact ɗinka ɓangaren phone book kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to ɗazu daman wanda muka kira sunansa Abdullahi Josko, ga shi kamar haka, sai mu taɓa shi. Bacin mun taɓa, sai mu kira lambar tasa. Kun gani yanzu gashi nan, gashi nan zai muka kira yanzu, gashi nan lambar tare ta Najeriya 09025496209. To saboda haka wannan shine hanyoyin da zaka bi ka yi wa wayarka ka gyara na matsala ta wani country ɗin daban a jikin waya 5001. Sai da kuma bacin ka sa file ɗin, kamar na ga muku, tunda shi file ɗin asalin original ne, za ka ga keyboard bai zo ba. Misali kamar in ka je ɓangaren wannan, ina so in ga maka cewa idan ka sa mutum file ɗin, saboda file ɗin asalin sa original ne, ba taɓa aiki da shi ba, baya zuwa da keyboard, sai ka sa mar. Saboda haka misali zai maka korafi cewa bacin ya tafi, zai ce idan ya tashi chatting, in zai rubutu ba fitowa, ko kuma in zai tura sako misali kamar haka. Kun gane gurin rubuta sako ne, in ya ce ni ina taba kamar haka, to keyboard in ya taba ba zai fito ba. Saboda haka a cikin file din na saka muku keyboard na go keyboard, sai ka je ka tura mutum bacin ka saka file din. Saboda haka yanzu za mu je mu buɗe computer mu, sai mu zo mu sa nan keyboard din, daga baya sai mu zo mu sa shi akan waya.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce folder tamu, sai mu double click akan ta kamar haka. Bacin mun taba, wannan shine go keyboard din namu. Yanzu za mu saka wayar tamu, za ku ga alamun ta hau misali. Gashi yanzu mun saka, za ku ga alamun wayar ta hau. Bari ku gani, misali za mu saka a jiki.
Gashi yanzu alamun cewa ta hau, sai mu zo mu taɓa right click a misali daga a jikin wannan ɗin, sai mu taɓa right click, sai mu zo mu da mu send to ɗin nan, sai mu zo ɓangaren 500 s, sai mu taɓa shi kamar haka. To kun ga yanzu gashi nan har ya shiga. To don haka yanzu zan kashe, za mu zare wayar ta mu, sai mu je mu koya muku inda ake sawa insha Allah. Bayan ka gama sa Go Keyboard ɗin, misali kamar da kuke kallo, yanzu gashi wayar ta mu ta kawo wannan, mun gama sawa, sai mu fita kamar haka. Bacin mun fita, sai mu je mu koma cikin File Explorer kamar da kuke kallon sa, sai ka haka. Bacin ka taba shi, sai ka sauka ƙasa a hankali, can ƙasa zuwa can ƙasa, ga Go Keyboard ɗin kamar da kake kallon sa, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, gashi na turo maka rubutu da yawa, ga wani gurin da ka open ɗin nan, sai ka taba kalmar open kamar haka. Bacin ka taba gurin da ka install, sai ka taba kalmar install, sai ka jira shi installing kamar da kuke kallo. To yanzu alhamdulillah gashi na gama shiga, suka taba gun da aka ce da ka open ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba kamar open, ga wanda ya ce da kai choose Go Keyboard ɗin nan, suka taba shi kamar haka. Ba sun ka taba, gashi ya ce da kai wannan Go Keyboard ɗin nan, ga maka alama ta cewa ga OK, suka taba kamar OK din kamar haka. Ba sun ka taba kamar OK ɗin, ga wanda ya ce da kai Go Keyboard ɗin nan, nan gurin daidai nan gurin, suka sai kunna shi. In ka kunna, ga rubutu zai maka, ya ce da kai "This input method may be able to collect all the text you type." Misali ga dai dogon turanci ne, suka taba kamar OK kamar haka. Ba sun ka taba, gashi again ya ce da kai switch to Go Keyboard, suka taba kamar haka. Ba sun ka taba, suka taba kama keyboard ɗin, wannan gunda suka keyboard ɗin nan, suka danna shi kamar haka. To yanzu kenan keyboard ɗin ka gama saituwa, kawai suka danna a wannan kalmar home, suka zo kuma ɓangaren message ɗin. Misali ka taba kamar haka, za ka ga gashi nan keyboard ɗin yanzu ya fito. Dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka sa file na Gionee 500 S a jikin waya. To wannan shine hanyar da ake bi ake sa file na Gionee 5001 a jikin waya kenan ta samu matsala. Don haka na yi magana cewa kwanakin baya na yi magana file ɗin yana zuwa a cikin hard disk, wanda ke buƙatar hard disk ɗin sai magana, ga lambar wayata na, wanda kuma yake ganin baya da kuɗin hard disk ɗin sai je download kamar da na koyar. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.